Cikin ɓacin rai, Ordinary President ya yi wa Aminu J Town martani mai zafin gaske. Wannan ƙuran dai ta taso ne tun lokacin da Aminu J Town ɗin suka nemi su tara kuɗi domin taimakawa Husaina. Amma Ordinary President ɗin ya ce ba a buƙatar tara wannan taimako saboda matar ba ta zo ne don a tara mata kuɗi ba. A'a, ta zo ne domin yi wa mijinta da ita kanta adalci. Shikenan fa sai cibiya ya zama ƙari. Har ta kai Aminu J Town ɗin yake faɗan waɗannan maganganu ma Ordinary President.
Shi wannan bawan Allah da yake nema sai ya tozarta mu, Ordinary President, bari mu gaya maka, idan adali ne kai, adalci za ka yi. A lokacin da na yi waya da kai, na ce maka matan nan sai da muka nemi izininta ta kuma amsa mana. Idan gaskiya kake so da adalci, ba munafurci ba, abu ɗaya kamata ka yi. Sai ka fara tambaya na ya aka yi na samu nambar nata. Ai kai ta kawo case, kana da nambar wayarta. Tura min nambar wayar da ka ce ka yi magana da mai nambar. Ba haka ba, kira matan nan ka ajiye ta, ka karɓi wayarta, ka ajiye wayan a gabanka, ka ce min, "Aminu, kira nambar wayar da ka ce ka kira ka yi magana da wannan baiwa nan." Idan na tashi na kira, sai ya zama ƙarya nake, wata ce za a ga ta ɗau waya ko kuma cikin nambar wayar ta zai shiga. Ka kira ni mun yi magana, na gaya maka ga yadda aka yi. Ka ce a tafa wa Aminu J Town cikin girmamawa da mutuntawa. Na ji daɗi yadda muka yi da kai, na ɗauka magana ta wuce. Kawai sai na ga bidiyon ka kana cewa wai ka je something like wasu irin maganganu na cin mutunci da tozarci. Idan da gaskiya kake so, kana so ka gane mun yi waya da matan nan ba mu yi ba, cin zarafinta muka yi, so muke mu nemi kuɗi da ita. Abin da ya kamata ka yi, wayar ta za ka fara karɓa ka duba. A matsayin ka na wanda kake da namba na, na kira ka, ka duba akwai miss call ɗina a wayar ta ko babu. Ka shiga call history ka duba minti nawa ne ina waya da ita ko babu. Amma da ke ba gaskiya bane, dama kai ma kana da naka interest din, ko kuma a'a, baka so wani ya samu credit din ya taimake ta. Taimako dan Allah ake, ba wanda ya isa ya ce ba zai hana mu mu taimaki wani ba. Ba wanda ya isa ya ce zai hana mu taimakon wani. Ba kai ka haife ta ba, ba ka da gadon ta, ba ta da gadon ka. Hasali ban san ta ba, ban da alaka da ita. Bidiyon da ta yi take kuka, ban ma taɓa zama na kalli bidiyon full ba. Aka kira ni aka ce in taimaka, na ce ba zan ba sai na yi waya ta. Aka ban nambar ta, na kira ta, muka yi waya da ita. Ka mata barazanar cewa idan ta amsa cewa ta yi waya da mu zaka janye hannunka a case din. Ta fito gidan rediyon ka tana kuka, gidan TV tana ba ta yi waya da mu ba. Shine na kira ta a waya da namba na, na kira ta dinga danna min busy, sai na kira ta da wani namba, shine ta ɗauka. Ba dabbobi ba ne in kai kana aiki da jahilci.
Waɗannan kalamai dai sun yi wa Ordinary President zafi, shine a shirin nasa na yau na Brekete Family ya yi wannan raddi.
To sai na ji an ce wannan yaron ya je yana zage na on air. Ya yi video, ya yi makala odiyon da ya kira baiwa Allah nan bayan ya yi ƙarya. Ranan da ya kira ɗin nan da ya ce wai ya yi magana da ita, ya yi magana da 'yar uwata, 'yar uwata ta haɗa ta da ita, suka yi magana a tara kuɗi. In za ku je ku bibiyi abin da ya faɗi, cewa ya da yake wannan abin, yanzu ya daina, kuma ya yi insisting duk in ma za a tara kuɗi sai dai a sa a account ɗinta. Sai muka wayi gari muka ji labari yana kan magana ya karyata kanshi cewa yanzu akwai kuɗi 600,000 da nawa a account ɗin shi. To yanzu ya zai da kuɗin? Na ce riƙe. Ni tunda nasiha da na so in mishi ma da na ce in mun haɗu shine bidiyon shi na gani guda ɗaya ne, yana ya fito yana cewa wata baiwa Allah in ta mutu babu wanda ya isa ya hana su posting bidiyon ta, babu wanda ya isa. Wato iyayen shi ma ba su isa ba, hukuma ba su isa ba. Duk wanda ka ga a duniya ya ce duk duniya babu wanda ya isa, to ku dibi asalin shi, ku diba shi da kyau. In ya more asali to bai more tarbiya ba. Baka isa ba a duniya. Ko Fir'auna akwai wanda yake mishi magana ya saurare shi, kuma yana sauraron, yana ma uwarsa biyayya, kuma za ta sa shi ya yi dole. Amma kai ka wayi gari kai ba kowa ba, ka tashi ka ce wai duk duniya babu wanda ya isa ya hana ku posting bidiyon ta in ta mutu. Kana da garantin ba za ka riga ta mutuwa ba? Nasiha da na so in mishi kenan. To amma tunda kuma in Allah ya da ba zan ƙara magana akan shi ba, domin bai isa ba. Wannan zance ne ya kawo zance. Ina son mutane su gane a odiyon in kun saurara yana taɓo, amma ya daddage shi ana son a ɓata mishi suna. Wane ne ni ina da interest, akwai Ina yake? Daga ina ya fito? In ba albarkacin TikTok ba, wannan wa zai ma san shi? Kai ba ɗan jarida ba. Yaushe aske gashin mahaukata? Don Allah, waɗanda suke kusa da Aminu J Town su mishi nasiha, su mishi nasiha don Allah ya kiyaye rayuwar nan. Ka yi da kyau ma, yaya ka ƙare balle ka zalunci wadda take cikin damuwa, ka yi ƙarya da sunanta. Maimakon ka ba da haƙuri, ka kira ta, "Wance, eh, na yi kuskure, don Allah." Akwai wanda ya fi ƙarfin kuskure? Ni nan ban sha ba da haƙuri ba a nan? Ni wane ne? Duk takamanka, duk wani abin nan, ba komai kake ba, ba kowa kake ba. Ana zara ran nan, ka zama marigayi, sai ka ji ana ga gawa can. An suturta ma a ce ga gawan Ordinary Ahmad Isa can, daga ni sai abin da na aikata.
Daga ƙarshe ya sa Husainan ta yi godiya wa Fauziya D. Suleiman, sannan ta yi wa J Town ɗin wannan addu'a.
Ma Fauziya D. Suleiman godiya, kuma ki mata addu'a. Bayan wannan sai ki tsine ma duk wani wanda yake tara kuɗi da sunanki ba da yawunki ba. Wannan bala'in da kike ciki, Allah ya ninka musu so miliyan. Amma ita wannan baiwa Allah ta roƙi arziki, ta tuba, ta ce ta yi kuskure. Akwai wanda ya fi ƙarfin kuskure? Ki mata addu'a, ki sa mata albarka, ki mata addu'a, ki mata godiya. Sauran duk wani wanda ya yi ƙarya da sunanki ya anshi kuɗi, halin nan da kike ciki, Allah ya maimaita, ya ninka musu, ya ninka musu ninkin ma ninkin halin da kike ciki. Madalla.
Wa'innan mutanen da suke tara kuɗi da sunana, kamar wannan Aminu Jeta, ya Ubangiji, ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni ya yi ƙarya da sunana. Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa.
Amin.
Ka ce kai Jeta ne ko? Ya Ubangiji, yanda ka ce kai Jeta ne, Allah ya sa Jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son mijina.
Wayyo.
Burina kullum in ga mijina muna zaune da 'ya'yanmu. Me nake son kuɗi? Da ina son kuɗi, da na zauna shekara 6? Ku duba ku gani fa, yarinya ce ni. Ai da na bar auren tintini. Na nemi maza, wallahi ina son mijina. Idan kuka ga yanda yake hauka, amma haka nan nake taya shi haukan har ya warke. Wallahi duk haukan da yake yi taya shi nake yi har ya yi dariya, wata ran mu zauna a haka har ya ji sauƙi.
Oh.
To kuma wai sai in ce da Allah ina son kuɗi? Ku duba mana ku gani. Ku tausaya min, ku sa a fito min da mijina mana.
Ki yi haƙuri.
Kun ce kuna so na. Kun taya ni dambe. Da ni kaɗai fa nake yin damben. Amma yanzu da kuka zo ba sai ku taya ni damben ba, a ƙwato min mijina. Don Allah ku taya ni wannan damben.
Shikenan.
Ku taya ni wannan damben don Allah, 'yan uwana. Don Allah, duk inda kuke duka duniyan nan, ku taya ni dambe.
Thank you.
Ya Allah, ku taya ka.
Mun gode. Thank you very much. Ya ki yi haƙuri.